Ne ga motar ga? Kai, wagga fa akwai magana fa. Akwai fa wallahi wagga magana a ƙas.
Ba za ka gane ba ne mai nama. Matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar. Duk abin da kake tunani su ba haka suke ba. Ba abin da ya dame su.
Haka ne. Ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja.
Wai, shi me shi hana ku ku ci abinci ga restaurant ɗin kun ka zo guri na kun ka ci nama?
Cikinmu ne dan fada.
Eh, cikinmu ne dan fada.
Gaskiya da walakin goro a miya. Ba yadda za a yi a ce ɗan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota, a ce ku zauna a gurin Sammani ku ci nama, a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su ta yi ba, to mutuƙar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami, haka ba za ta taɓa faruwa ba. A ba Sammani, ka duba al'amarin.
Aradu tarnatsa, wallahi tallahi, wallahi tarnatsa. Wallahi ko ku haɗa min gaskiya, wallahi ko in aza muku kai. Wallahi in aza muku ba wani abu, ba ni jin tsoron komai, shi yasa nika naman dare.
Kaga, dan Allah ku saurara, ku ajiye makaman nan. Ku ajiye mi magana mana. Ai sai mu sasanta tsakaninmu da ku, ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba. Ka ajiye makamin.
Ba maganar ajiye makami, za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take.
Allah dan Annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta. Ka ajiye makamin sai mu sasanta.
Ajiye.
Mi muka sasanta?
Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan. Idan muka ɗauko muku muka baku 100,000 za su amfana muku wani abu. Mu dai burinmu dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri.
Wata kan sato su kun kai ko?
Kun ga, eh, sato su muka yi. Amma kun san abin da muke so da ku, wannan kuɗin 200,000 suna da yawa. Ba ma son su wuce ku. Don haka ku karɓa ku raba 100,000 mu dai fatan mu kawai.
Kai, Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In ɓata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun lahira mi na ka faɗa wa ubangiji na wallahi tallahi ba mu yin haka nan.
Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci.
Wala.
Ya bushe wallahi.
Dan Allah ku.
Nisan kwana, nisan kwana.
To, ma'aurata, tunda yanzu asuba ta yi, ina ganin abinda za mu yi shine za mu yi sallar asuba. Bayan sallar asuba, amarya, zan ba da mota za a mai da ke gida. Amma ango zai zauna tare da mu, daga nan za mu wuce da shi State CID. Bincikenmu zai faɗaɗa ne a kansa, saboda shi ne musabbabin haɗa taron da ya yi sanadiyyar ɓacewar har mutum guda uku. Ango, ta shi ka je kai alwala, ka zo ka ja mu limanci tunda kai ne shugaban wannan taron.
Ba zan yi ba. A cikin mutane a nemo ni mana yayi limancin, ni ba zan yi ba.
Me yasa?
Ni ba zan yi sallah bane a nan gurin. Sallan ba sai da nutsuwa ake ba, ba zan yi ba. Da nutsuwa.
Masoyina, ka yi haƙuri, komai zai sauƙi insha Allah. Mu tashi mu je mu yi sallah ko?
Eh, Bilkisu. Wato banda dai kada abin ya ta'azzara. Na rantsi da Allah da zan iya yin addu'a. Allah ya sa kada a gansu duka. In ya so mu zauna a nan har gaban abada.
Gane ba.
Kowa ya ji abin da muka ji.
Akwai ƙanwata fa a ciki, ko ka manta ne? Allah sa ka a same su kuma?
Haka ne kuma wallahi. Shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri. Amma abin ne, abin ba za ki gane ba ne, akwai takaici a abin. Na rantsi da Allah an zalunce ni fiye da duk yadda kike tunani. An cuce ni, na rantsi da Allah ni kaɗai fa na san irin abin da nake ji.
Da yan farko?
Ai, a cikin kuwa ya iya limanci? A cikin kuwa ya iya limanci?
Ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne, ba mai ba da nan bawa in ba jalla ba ne.
Allah ya bayyana mu gaggawa.
Daren farko riƙe matan mutane ba imani, wallahi ba imani amari babu ko kaɗan ba imani.
Su waye suka ɗauke ku ne? Ina kuke kuma yanzu?
Ina kuke? Ina kuke?
Kana ji na? Dan Allah don Annabi. Ga mu nan zuwa, ga mu nan yanzu za mu zo gurin. Dan Allah ku tabbatar cewa ku riƙe mana. Eh, ga mu nan zuwa.
Alhamdulillah, mu tafi. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu ce mu tafi. Mu ce mu tafi.
Waye ce da kai?
Kuma?
A'a.
Matan naka nawa ne? Kai.
Jama'a, jama'a. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Jama'a, ku tsaya, ku tsaya, ku saurare ni. Ku tsaya ku saurare ni. Kuna ji na ko? Kuna ji na? Bari kan mu kashe su, kada mu kashe su. Ku bari jami'an tsaro su kawai mu miƙa musu a hannunsu. Da Allah ku bari.
Allah, ina muke nan gurin? Dan Allah ku taimaka ku kai mu gidanmu dan Allah.
Anti Jamila, kina ina? Ga jakanki nan. Uncle Mahmud.
Yawwa, ga jami'an tsaron can ma, ga su can, ga su can, ku bari ma su zo shikenan.
Yawa, yalla bai fita sola. Wallahi tallahi ku zo ku iske suna. Ha? Wallahi ga maganin ku nan wallahi. Da za a ce sai ku kar.
Bibi sai suke sarrafa mana kai.
Kar ki damu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ba za mu rabu ba, mutuwa ce kadai za ta raba ni da ke. Muna tare kuma har abada.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ga ɓarayinka. Wannan mutum biyu su ne ɓarayinka kan ta ƙarya ga Allah.
You are finished. You are finished.
Wallahi ranka daɗe, shi ce shi ba mu kuɗi, ni ce ba mu so mu haram. Ya zo shi sai tsire ga gona. Ni sun ka tsaye su.
Ranka daɗe, ban da man danna masu dalma.
Kai! Dukkaninku a ba ku waya ku kira gida ku sanar da su su nemi likkafani. Dan dukkanku sai mun kashe ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayyo Allah na, dan Allah ku taimaki. Dan Allah ku yi haƙuri. Tsautsayi ne dan Allah.
Yan iska kawai.
Marasa mutunci.
Ya haƙuri.
Kun wahal da anti.
Sannu.
Ka duba ko oga abin da matar shi ta yi bai ga laifinta ba ko kaɗan. Ga abin da yake mata.
To ai sun je gida ma dole ba ta haƙuri. Ina ga saboda bai gane ta da wuri ba ne.
Wallahi inda mata ta ce oga, ina zuwa sai na fara faffalle ta da mari.
Shaf. Ai inda ni ne ma sai na tattaka ta gaba ɗaya. Sai na rusa ta, amma na san dole ta bashi haƙuri a gidan sun je gida. Zai ba ta haƙuri sun je gida.
Kai, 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 kai. To, abokaina, sai in ce muku na gode ko? Sai haƙuri. Kun san sha'anin aikinmu yanda yake. Tun da yanzu an duba an ga cewa ba ku da hannu a ciki. Allah ya ƙwace ku. Sai ku yi haƙuri. Sai an kwana biyu ko? Yawwa, to sannunku. Yawwa.
Amma dai wallahi tsakanina da kai Allah ya isa.
Tsakaninka da shi Allah ya isa ko tsakanina da kai Allah ya isa?
To in ma ban da renin wayo ni na kawo ka nan wajen?
Ni fa waya nake yi. Shanuna sun je kudu. Na ce a ba su ruwa da abinci. Shegiyar yarinyar nan kanwar Fa'iza ita ta sa ni a wannan bala'in. Wallahi in naje sai na tattaka ta.
Ni fa ina shigowa nan wajen da ya dinga tafkata, ya dinga tafkata kamar ya samu jaki. Shi sa ina kallon ka na ce kai ne saboda a rage mun wuta kai ma ka dan karɓa.
Ni ma shi yasa ana cikin wannan gashin ina ganin Yusuf na ce shi ne.
Za ku ɓace ganin ko kuma suna da ku ciki ne? Gidan me kuke ana? Balau kama hanyar kama gaban ku. Come on, leave this place.
Wallahi ba za ki gane ba. Na sha wuta.
A'a.
Wallahi na ji jiki.
To tsaya. Kai wa ya aike ka?
To ni ba zarbabi na ba, sabon shiga a cikin lamari. Aka ce mun rabi za ka sha. Ni ko da na tashi na ce a'a sai na shanye shi dukkanin full dose. Wallahi na gyara aka ce mun in sha kafin awa 3. Ai ko da na shanye ina jin awa 1 bai gama cika ba na ji kaina yayi nauyi na so ji jam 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 a cikin.
Shi yasa duk wurin dinan nan ka bi ka rikice dan ba
To ba dole rikice ba, dole in rikice. Wallahi na da na sanin yin dinan nan. Da na sani da ban yi ba. Saboda ai ban zata zai zo da irin wannan matsalan ba. Wannan ɗan sandan Allah kaɗai san irin kular da ni bai. Na rantsi da Allah yana wani murje gashin baki kamar tsohuwar gafiya. Yanzu wannan in ban bugi bakin shi ba.
Wallahi zan gure shi zan yi.